Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara lafiya. Gimbiya sarautar mata.
Na fi son fina-finai na zan ce crime. In ba da umarni a fim ɗin crime ko kuma a ce na rubuta crime. In aka ce crime shine fina-finai da suke shafi tashin hankali da wayannan rigingimu da suke faruwa a ƙasar mu. Alaƙar mu da Rabilu Musa Ibro ita ta juyar da ni na koma ba da fina-finan barkwanci.
A ɗauka!
Karakta mutum yake playing a wancan gurin. Ni abin da na yarda da shi, idan aka baka fim aka ce ga abin da zaka fito a ciki, walau abin dariya walau mugunta, ku kalli bambanci tsakanin Kwana 90 da Gidan Badamasi.
Kai kana tunanin akwai abin da ya ɗaga hankali a cikin nan gurin? Alhaji ya hana shan taba a gidan nan.
Saboda yayi amarya ko?
Wa yake ta magana amarya?
To gaskiya akwai hanyoyi na samun kuɗi wanda kawai ƙiuya da rashin haɗin kai shi ya kawo mu hanyar har yanzu ba fara cin su ba. Hanyoyin nan suna nan kamar guda uku. Mu ce downloaders, wayanda suke tura fina-finai a cikin unguwanni. Idan za ku ba da fim akan naira 1,000, nawa ne kuke da shi? Sannan akwai gidajen kallo da ake haska fina-finai. Amma mu duk mun watsar da wannan, an ƙi bin dokar a zo a zauna da ita hukumar tace fina-finai ta ƙasa da ita ƙungiyar 'yan fim, a zo a haɗu domin a samu wannan morewa. Sannan na uku su ne akwai hanyoyi da aka taɓa gwadawa kuma suka ba da kuɗi. Mutum ɗaya ya je ya kai fim ɗinsa gidan gala a Abuja, ya samu kuɗi sama da naira 800,000, 900,000, har akwai wanda ya samu miliyan 1 a iya kwana ɗaya. To ina in aka ɗauki waɗannan gidajen galar aka tattara su, aka yi tsari da su, aka ba su projector da komai da komai, nawa nawa kuke tunanin za a samu a sati guda in aka haska fim ɗinka?